To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za ku gani cikin dandazon jamawa don babu miss. Gaba ɗaya jamawa ne, ban ga miss ɗin Gurmaɗa ko Bakudi a cikin nan ba. Sai dai duk waɗannan jaruman da ka gani, ga kuma uban faɗa kusa da ni ya soka wayarsa a gaban aljihu, ya haɗa hannu yana jiran gobe ya amshi kuɗaɗe. Uban faɗa, da kai zan fara.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci na Allah ya kawo wannan lokaci da zan yi aure, kuma mai gidan damben jihar Nasarawa, mai gidanmu, ubanmu, mai gidanmu Idris Ɓamɓarewa ya samu ajo a nan Nasarawa.
Uban faɗa, zan ƙara dawowa kanka. Eh, Ɓamɓarewa, kai ka tara wannan gayya kafin mu lalabo su ma Gurmaɗa. Nan ɓangaren jamawa ne kawai, akwai mayaƙa da suka duro kamar irin su Garkuwan Kurma. Na san shi dan wannan ba a ta shi. Shi wannan Garkuwan Kurma ya ce ba ma ta shi yake ba, ya taɓa karya masa haƙarƙari. Ga ai ba ni ban ce kai ba. Dan daba. Ai kullun shi ne na ga wani bidiyon sa wanda Garkuwan Kurma yake ɗirkarsa a Sokoto. To yanzu ga Garkuwan Kurma ya shigo Sokoto, ya shigo jihar Nasarawa. Ban san ko zai rama wannan ɗirkar ba. Can ƙarshe kuma akwai ubansu, kakansu, shine a Autan Ɗan Bunza, shine uban Ramadan. Zan fara da kai, mai gayya mai aiki, Ɓamɓarewa. Akwai mic a jikinka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan ajo da za mu yi ajo ne wanda zai kafa tarihi wanda ba taɓa yin irin shi ba a Najeriya. Wato ajo ne na Ramadan Garba Ramadan wanda Allah ya bashi aure sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An mai ajo a jihar Kano, an kuma mai ajo a Gawon Bature. To muka ga mu ma jihar Nasarawa Ramadan namu ne, ya kamata mu bashi gudumawa. Shine wato manya-manyan iyayen gidanmu kamar su Alhaji Kabiru Dagazo da kuma wato a shi Alhaji Zirmi suka ce a sama Ramadan wannan ajo wanda za a yi gobe idan Allah kai mu.
Su Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari.
Su Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, duk jamawa na ƙasa. To wannan taro ne wanda tun yanzu 'yan dambe sun cika maraba, masoya kallon damben gargajiya sun cika maraba, wanda kudu da arewa da Gurmaɗa sun amsa kira, 'yan dambe sun bada haɗin kai kuma sun zo. So wannan wasa za mu fara shi gobe ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 2 na rana idan Allah kai mu. Bayan an gama kuma za mu dawo ƙarfe 4 na rana zuwa kuma ƙarfe 6:30 na yamma. Kar ka bari a baka labarin wannan taro da za a gabatar.
Kafin ka ce kar ka bari a baka labari, Ɓamɓarewa, bara mu tafi gun wanda na ce shine kakansu, shine Autan Ɗan Bunza, wanda kowa ya san cewa a harka ta dambe yanzu dai kamar shine uban uba a cikin waɗannan yara. Yana ko da a ce ba a ce shi ba ne, yana daga cikin iyaye na waɗannan yara. Autan Ɗan Bunza, zan so ka kalli 'yan kallo, ga ɗanka kusa da kai, kuma aurensa nan dai bai wuce ran da rana ita yau ba, wanda za a yi a jihar Kaduna. Wannan shine makasudin shirya masa wannan biki da Idris Ɓamɓarewa ya shirya masa. Me za ka fara gaya wa 'yan kallo? Na san akwai mayaƙa, ka san na ce maka na ga wani bidiyo na a yi kullum wanda Garkuwan Kurma yake ta ɗirkarsa, hannun mu ya ƙi tashi. To ban san ga kuma Garkuwan Kurma ya duro garin nan. Da farko zan so ka ɗan yi masu kallo bayani kaɗan kafin mu zo kan wannan bayani na tun daga ga ai kullum nan kusa da kai.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kallo kudu da arewa zuwa kudu ma gaskiya mun yi kira kuma an amsa kira wallahi. Mun kira kuma an zo wallahi. Yan dambe sun bani mamaki, na yi mamaki sosai matuƙa. Saboda wa'inda ban sa ran ba ma zan gansu ba, wallahi na gansu. Tafiye tafiye da nisa yan dambe sun gangamo sun zo kuma ajin wannan yaron. Kuma za su taimaka mai dole su tallafa mai don sun san halin da ke ciki ko ba gaba. Kuma duk wanda ya mai shi ma insha Allah idan ma an ce ana wanke tukunya dan gobe ne. Ko ba gaba. To muna godiya sosai kuma yan dambe za a yi dambe gobe Lahadi. Kar ka bari a baka labari tun daga yau Asabar. Yau akwai cin kunama kwaɗo, kada ka bari a baka labari. Akwai cin uwa yau kudu da arewa zuwa gurma da yan dambe suna nan. Ina ga wayansu ma sai dai su ci kansu ina ganin. Wallahi Allah, to da wa za su yi dambe? Wallahi yan dambe sun yi yawa. To dan daba da za ka yi dambe? Eh.
Ai kowa ma ya sani.
In dai baka samu, in dai dan daba na bai samu dambe ba, zan samu musu kuɗi shi da dan buci.
Shi da ɗan buci.
Shi dambe eh.
Ah, to gida da gida kenan.
Eh wala da dan buci da dan
Eh, Autan Ɗan Bunza, kafin ka sa a kullum abun maganan nan kusa da shi. Ka bashi ma dan na ce masa na ga Garkuwan Kurma ya ɗirke shi, ya ce wai na ga yayi dariya, bai ɗirke kan ba ne, yi bayani.
To ya ɗin kai da Garkuwar Kurma. Shi muka kallo.
Ah, to jama'a, assalamu alaikum masoyan kallon damben gargajiya.
Kudu da arewa da Gurmaɗa. In Ali ɗan jarida, me kace?
Na ce na ga Garkuwan Kurma ya ta ɗirkarka a Sokoto. Kuma gashi ya duro garin nan, shin za ka rama ne ko kuma menene?
Wai ɗirki maɗirki kenan. Ni ka gani dan ni kaga dambe na da Garkuwar Kurma yana ɗirkata.
Na gani mana, zan ma
Muka dai ɗirki juna ko?
Yau yanzu dai wa 'yan kallo bayani.
Yauwa, to assalamu alaikum 'yan kallo. Ga mu muna nan Maraba. Yauwa, mun taho Maraba ajon Ramadan. Mun taho Maraba, muna Maraba. Za mu baza capacity. Ina ga Ni ranar ma dan ba wajen 20 zan gobe insha Allah.
Ajon Ramadan Garba Ramadan. Allah ya nuna
In Allah yadda gobe dan ba 20 zan.
Kaɗan ba mutane bayanin Garkuwan Kurman nan ma.
Garkuwar Kurma? Garkuwar Kurma ai gawa ce.
Gawa ce.
Da ni ke bin shi kisa fa.
Gobe za mu ga gawa ce ko ba gawa ba.
To yayi, Allah ya kai mu gobe lafiya.
Eh, wani faɗa haka ne ko ba haka ba ne?
Allah ya kai mu lafiya.
Za mu tabbatar Garkuwan Kurma gawa ce ko ba gawa ba.
Eh, Allah ya kai mu gobe lafiya. Allah ya kai mu gobe lafiya.
A yanke.
To yanzu ga dole sai na zan ga dan buci ne, ga dan buci shagon inda kusa da ni, wanda na san shi wannan yana cikin amana. Amana ta ce dan buci, wallahi tallahi. Eh, ga kuma Michael kusa da ni. Dan na ga sai ka zo garin nan. Gashi yanzu ka shigo ajin Ramadan, duk da ka ce ai Ramadan babban yaron ka ne. Eh, Ramadan babban yaron ka ne, amma wannan kuma in wa zan kirawo?
Kun shirya?
Eh, sha'aike shi kuma ya ce mi gidanka ne.
Nawa yake?
Yanzu dai ga yan kallo.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, iyayen gidanmu kudu da arewa da Gurmaɗa.
Suna Michael Mikael na Bagaye, Dogo na Bagaye. Kowa ya san Michael, ana iya nufi Mikael ne, a gane Mikael, Mikael ne sunana. Yauwa, ina gaisa kowa da kowa a garin Maraba. Dan ya ci gaba mana tunda ana kallon mu a internet, ko ba haka ba ne ba? Da ai kallon mu ake a fili kawai a doka.
Lokaci na kallon.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kallon mu da ma duniya ƙasa ko ma ba wai Najeriya ba, har da ƙasar waje. Na san akwai wanda ke kallon maye.
Mahaukaci ne akan layi.
Akwai wanda ke kallon maye. Ni ne na kuma akwati shagon babba, eh, mai aljana. Har ga Allah wannan mai gidanmu ne. In kuka taimake shi kamar mu kuka taimaka. Ubangiji ya Allah, Allah ya ba da ikon taimakarsa. Allah ya ba da ikon wannan aure da zai yi. Ubangiji ya Allah, mu na baya Allah ya aurar da mu. Shi kuma Allah ya shigar da shi. Sai dai kuma Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.
In mun koma kan tuna mutum bin giwa jalla babban Hausa mai ƙarfi na ɗan Aliyu daga ɓangaren Jamus shine mai safa a ƙafa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Bahagun Janwaya daga ɓangaren Gurmaɗa shine mai dada mai gajeren wando baki targaɗe karya Allah tsare faɗuwa. Ubangiji Allah shiga da kota yan bori ce wallahi kai da baka labari wannan dambe da za a fafata tun yau kana gani wannan sati ajin Ramadan Garba a nan gidan dambe su ɓambarewa da ke garin Maraba, jihar Nasarawa, garin gwamna injiniya AA Sule, wanda idan ya gama zai ba wa da gwamnan gobe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ne da kai kallo ba gaishe gaba hagun jan wuya. La ilaha illallah. Wai Allah, wai Allah, wai Allah, roban na kai ana gama wannan dambe a janin bahagun Nasarawa. Kadar hannunka shagon dan ashiri, kadar hannunka roban na kai ai kullun ilele. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah na, wai Allah na, wai Allah na, wai Allah na, roban na kai. Kuma bayan wannan, la ilaha illallah, wai Allah, kai za ka yi sarki barawo aya Allah ko bisa intaji Allah kama da mutanen Adamawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai in za ka yi, kai in za ka yi, wai Allah, rabar da sai shi injiniya, injiniya ga sheka. Wallahi kai in za ka yi mai ƙari ɗan Aliyu mai gidan kana kallon ka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah, shawara ko zoro faɗo ali yan dambe.
Kai kowa fa da ci gobe za ku duba ku tafi dambe a kai da gaba na ayi ya ne wajen wuya, wajen wuya. Idan za a yi dambe a mai da kafa a yi dambe faɗuwa ne ce yau ba wanda ya fada gaban wuya na cikin gobe saboda ka kai kafa a yi dambe to gaba na ayi ba wajen wuya mu gaba na ayi ba wajen wuya kada wani ana kai da an kai ba wanda kai ka gaza, ka gaza, ka gaza, ka gaza ko wanda kai ya gama shi, ya gama shi, ya gama shi, ya gama shi, ya su ne da shi wallahi, ya gama shi wallahi, ya gama shi, ya gama shi.
Allah shi ƙara arziki wawo. Hannun dama ka raba ka ba kowa. Da godiya mai dama wawo.